أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya wanda muka saba kawo muku da Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, ana biye da mu a shirin da ya gabata ko kuma in ce cikin shirye-shiryenmu, akwai shiri da muka gabatar muku na musamman kan abin da ya shafi ciwon hanta, wanda muka kawo muku a ranar ciwon hanta ko kuma ranar tunawa da shi wannan ciwo na hanta na duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren lafiya suka shirya kuma suka ware wata rana don tunawa da wannan ciwo ɗin da faɗakarwa da kuma a gano hanyar magance shi da wayarwa da mutane kai. To kasantuwar shi wannan ciwo ɗin ba wai an rabu da shi ba ne, bilhassali ma yana ta kama mutane, yana ta kashe mutane, ci yake yi kamar wutar daji a tsakanin mutane. To ganin mahimmancinsa, ganin girman wannan al'amari, shine Dakta da ya sake shiryowa don ya ƙara faɗaɗa bayanai ko kuma ya fitar da abin da lokaci bai ba mu dama ba a wancan lokacin muka fitar da shi ba. Yanzu Dakta ya yi mana shiri, insha Allah zai ɗora kusan daga inda aka tsaya ko kuma zai bayyana abin da ba a samu damar bayyana ba a wancan lokacin. Likita, muna godiya bisa wannan lokaci da ka ba mu da kuma wannan shiri da kai mana da ni da masu kallo. Ga mu gare ka, za mu so mu ji daga ina za a ɗora.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda aka sani, ita wannan cuta ta hepatitis a turance, watan cutar anta da ake kira a Hausa, cuta ce wacce take yaɗuwa a cikin al'umma.
Eh, haka. Kamar yadda bayani ya gabata.
Kamar yadda bayani ya gabata, sannan kuma tana wa mutane kisa, tana kisa na farat ɗaya.
Subhanallah.
Irin kisan bakatatan haka take mutane, irin na farat ɗaya zaka ji ta kama da saboda yanayin yadda take kamuwa.
Eh, kasantuwa ana kamuwa ba a san an kamu ba sai ta ci ta ci sai ka ga ba.
Ba na'am, sai ga an kama da ita. So za ga a ciki akwai yanayin yadda saboda cutar tana yaɗuwa a ɓangarori na duniya daban.
Eh, hakan.
Wato cutar ba ta ta'allaka ba ne misali a ce ƙasan yankin Afirka ko yankin Turai ko yankin Gabas ko kuma wani ɓangare ne, a'a, duk duniya sai zama cutar ne.
Mm, haka ne. Eh, jinsin.
Amma kuma akwai cutar inda ta fi yaɗuwa.
Mm, yaɗuwa. Mm,
Da yake a wancan bayanin da muka yi, cutar ta kasu kala-kala.
eh, haka ne.
Akwai kashi na A, kashi na B, kashi na C, kashi na D har zuwa E.
Haka. Haka ne.
Wanda aka muka yi bayanin su cewa kuma akwai ta hanyoyin da ake kama su. Wanda muka fita muka yi magana akan cewa musamman wanda ake kama su kashi na wanda ya shafi na A da shi abin da ya shafi D, wanda akan yawan kama su ne ta hanyar abin da ya shafi abinci, kamar mu ɗauki abin da ya shafi nama da sauran abubuwa haka.
Haka ne. Mm, mm, haka ne.
Sai wani muka bayani kuma akwai abin da ya shafi shi kamar B da C, wanda muka yi magana cewa shi kuma ana fa samun kamun shi musamman abin da ya shafi ta hanyar allurori, wata hanyar allura ko kuma hanyar jini wanda ake kamuwa da shi.
Haka ne. Mm, C kenan. Hanyar. Haka ne. Eh, haka ne.
Sannan akwai wanda muka yi na shi kashin na ƙarshe wanda yake shine E, wanda yake kusan shi zaka samu yana da dangantaka da abin da ya shafi shi abin da ya shafi B da wannan ɗin wanda muka yi magana akai.
Haka ne. Mm, B kenan. Eh, haka ne.
So a cikin wancan bayanan mun yi magana akan menene ita cutar hepatitis da kuma yanayin abubuwan take.
Ƙwarai da gaske.
So nan a ciki shine cewa kamar da yadda bayani ya kamata cewa ita cuta ne wanda take tana yaɗuwa a cikin al'umma, musamman a yanzu a 'yan shekarun nan take, wanda tana yawan yaɗuwa saboda dalilai daban-daban wanda yake za mu yi magana a kai, wanda abin da ke kawo su.
Haka ne. Mm, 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 haka ne. Haka ne.
Sannan na biyu kuma akwai kamar ƙididdiga da aka yi na ita hukumar mai kula da abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi kula da yaduwan cututtuka ta duniya wanda ake kiranta a turance CDC, wanda ake kiranta a turance, wanda ta yi ƙididdiga ta fitar cewa a shekara ɗaya an samu rasa rayuka miliyan ɗaya da talatin da huɗu a faɗin duniya gaba ɗaya ta hanyar ita wannan cuta ta hepatitis, ta cutan da ake ce ma cutan hanta ko kuma cutan take kama huhu ne zan ce zan yi magana a Hausance.
Haka. Eh, eh, haka. Eh, mm. A wannan shekara ɗin kenan. Mm. Subhanallah. Subhanallah. A faɗin duniya gaba ɗaya. Ta hanyar wannan ciwo ɗin. Mm. Hanta, eh.
To kaga misali bincike da aka yi da
Mm. Haka ne.
masana da abin da ya shafi lafiya, watan kamar yadda muka yi a bayani a wancan zaman, shi idan cuta ta zo, watan masana na kowane yanki na ƙasa da na duniya gaba ɗaya sukan bi wannan cutan, shin wani illa take haifarwa, ya kuma take yaɗuwa, shin kowane ɓangare wace iri ne suke kama tafi kamu suka fi kamuwa da ita.
Mm. Mm. Haka. Eh, eh. Haka ne. Mm.
Kamar yadda bayani ya gabata mun yi magana akan akwai kashe-kashen su daban-daban.
Haka ne.
To amma za ka samu cewa akwai yankin da suka fi kamuwa da wata ɓangare wanda ke za ka samu cewa ita wannan za ka ta fi Kamuwa a yanki iri kaza saboda sakamakon yanayin abubuwan da ake ci da yanayin abubuwan da ake sha.
Eh. Mm. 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 Eh. A wannan ɓangaren.
Watan ya danganta da mataki, kamar yadda ake cewa mataki na kula da tsafta na al'umman yankin, mataki na wayar da kai akan ita kanta cutar ta hepatitis ta cutar hanta din, da abubuwan da ke kawo da ita, da kuma yadda za a yi a kare jiki da ita kamuwa da wannan abubuwan.
To. Eh. Haka ne. Eh. Haka ne. Eh. Eh.
To shi wannan yakan taimaka ma mutanen da suke yankin sakamakon wayar da kansu da aka yi.
Haka ne. Eh. Mm. Eh.
Masana sun yi bayanin ta ya take kuma ake kamuwa da ita.
Haka ne.
Saboda haka wannan bayanan da aka yi yakan taimaka ma al'umma wurin kiyayewa.
Eh. Wajen kiyaye kai.
Sai ya zama cewa za ka samu cewa tana da kashi-kashi daban-daban kamar da muka yi magana a farko.
Mm. Eh.
Ba zai zama cewa abin da take kama yankin Afirka ba musamman za ka cewa ba shi ne za ta kama yankin Turai ba ko yankin Asiya ba wasu ɓangare.
Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda abin da nan muka fahimta da yadda muka yi magana kamar yadda ake magana tun zaman da muka yi a baya cewa da abinci da ke kawo ta da kuma jini.
Mm. Mm. Eh. Haka ne. Haka ne.
Wanda ke a wancan magana, a wancan zaman da muka yi magana akan cewa shi abincin da ake ci musamman kamar kifi da nama da muke magana cewa kaga musamman zaka samu cewa kamar irin wasu ƙasashen da suka ci gaba haka a wurin da ya shafi matakai na lafiya da kuma matakai na rayuwa, wanda zaka samu cewa hatta wurin nama da ake yankawa a mahuta, misali a kwata kenan, wurin da ake yanka abin nan, zaka samu akwai malaman tsafta wanda yake abin da muke magana a ƙasashen mu na Afirka akwai wanda ake kiransu environmentalist, wanda malamai ne na kula da, ana kiransu duba gari, wanda a ɓare da a wasu ana kiransu duba gari.
Mm. Eh. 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 Haka ne. Eh. Yanka nama, eh. Mm. Mm. Irin waɗannan, eh.
Wato za ga su malamai na tsafta, amma tsaftan ba ya ta'allaka a gida kaɗai ba ne, har a shi mahauta da abin da al'umma za su ci.
Haka ne. Hadda abin da za a ci ƙwarai.
Sannan akwai kuma ita hukuma mai kula da abin da mutane za su ci.
Haka ne.
To kaga su duk amfanin ita irin wannan takan duba ne ta gane cewa to wannan abincin yana da haɗari ga idan al'umman ƙasa suka ci, saboda an ɗauke su ne saboda su ma al'umma aiki.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
So a lokaci guda za su taimaka ma wurin ya wayar da makan al'umma cewa wannan abinci bai kamata a ci ba, musamman kamar abin da ya shafi nama da yake ana samun cutan a abinci kifi ko nama.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne. A cikin nama.
Yanzu samu cewa akwai malaman tsafta wanda su aikinsu ne su kula da wannan wurin.
Haka ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
To amma na'am, amma kuma da yawansu idan da zaka je wurin sai da abin da ya shafi nama a wuraren ƙasashen mu, kaga zaka samu cewa akwai ƙarancin kulawa da wannan abubuwan.
Shi nama ɗin, eh. Ƙarancin kulawa ta wannan ɓangare ɗin gaskiya ne.
Wanda zaka samu cewa ko da mutum yana sai da naman shi ne, su idan duba garin masu kula da wannan abu misali ba su zo sun ce mishi ya kamata ya tsaftace ba, kamar an bar naman a buɗe da wasu dai alamomi, wasu abubuwa wanda yake bai kamata an bar shi wanda zai ɗauka haifar da wasu cuta ba.
Mm. Mm. Haka ne. Eh.
To kaga kuma da shi kanshi ita dabban ko naman cewa ya kamata mutum ya ci, ba zai haifar mutum ya ci wannan, ka gani.
Haka ne. Mm. Ko kada ya ci.
So idan akwai malaman tsafta tun a lokacin, su wannan malaman duba garin da ake kiransu a Hausance, wanda ake musu magana su environmental din, wato za su duba su gani shin ma wurin ya kamata a yanka naman, ya kamata a aje nama, teburin da ake ya kamata a aje nama a wurin, tun ma ba a zo kan naman ba kenan.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Eh. Mm. Haka ne. Tun ma ba a zo kan naman ba kansa kenan.
So kaga duk wani yakan taimaka wurin cewa hatta shi naman kar ya kamu da shi wannan ƙwayoyin halittar da muka yi magana a baya na bana tana ya ci har mutum ya ce ya zama wannan abubuwan.
Mm. Balantana har mutum ya ci ya zamana.
To za ka samu cewa a wasu ɓangaren kuma su na wasu ƙasashen, kamar yadda mu Afirka muke da yawan kamuwa da wannan cutan ta ita wannan ɓangare, wanda yake kamar da muka bayani a wancan baya, mun yi magana ana kama ta ta hanyar ruwa, shan ruwa mara kyau, gurɓataccen ruwa masu kyau, da kuma abin da ya shafi ganye, cin kayayyakin ba tsaftace ba.
Mm. Eh. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Eh. Ganye wanda ba a tsaftace ba.
To wanda za ka samu cewa musamman a ƙasashe irin na Afirka, za ka samu cewa musamman shi ruwan, kamar yadda matsalar naman da muka yi magana, za ka samu cewa shi hatta abin da ya shafi nama ɗin ba tsaftacewa.
Mm. Mm.
Su masu kula da wannan abu, masu kula da abin da ya shafi tsaftan muhalli da naman, watan ba a bashi muhimmanci.
Mm. Mm. Mahimmanci sosai.
So saboda haka za ka ce yana da cikin sauƙi mutane su kamu da shi ta wannan abubuwan.
Eh. Haka ne.
Sannan na biyu kuma akwai ruwa, rashin tsaftar ruwan.
Ƙwarai da gaske. To.
An ce al'umma za kana ana kama da ita wannan cutar ta ruwa, wanda ke kuma shi ruwan yakan haifar da mutum shi, tunda hawa-hawa ne da muka yi magana.
Eh. Mm. Eh. Mm.
To idan shi wannan ruwan ta yaya mutane suke kamuwa da shi?
Eh.
Sakamakon suwa misali kaga wasu irin inda suka ci gaba wanda ba su da matsala abin da shafi ruwa, wato duk ruwan da mutum zai sha, wato ba ma a tunanin cewa zai sha ruwan da yake gurɓatacce ne.
Mm. Gaskiya ne. Eh. Gurɓatacce mara kyau. Eh.
So kaga a wannan lokacin cutar da take ita wannan cutar da take kama mutane ta hanyar shan ruwa, zaka samu cewa wasu ƙasashen su ba su da ita, saboda su ba ta wannan suke da ita ba.
Ta hanyar shan ruwa. Mm. Haka ne.
Saboda a lokaci guda su ruwan da suke sha tsaftatacce ne, hukuma ta kula da shi, malaman tsafta sun kula da wannan ruwan, wanda ke cewa duk mutane za su sha.
Eh, ƙwarai da gaske. Haka ne. Haka ne.
So a lokacin za su sha bai daga cikin ruwan da ke da ya gurɓata wanda zai iya haifar da mutum wannan Wannan cutar.
Mm.
So, kaga a wannan ɓarayin, to kaga an samu bambancin rabuwan suke ne, shi yasa aka kakkasa ta kashi ɗaya da na A da na B da na C da sauransu, wanda zaka samu cewa akwai su kala kala.
Haka ne. An eh. To haka ne.
So kuma ba zai yiwu a ce dan wacce take Afirka ita ne take duniya a gaba ɗaya ba.
Eh. Eh.
A'a, kowane ɓangare da wacce take a wurin, saboda sakamakon cewa mataki abin da ya shafi na lafiya, mataki abin da ya shafi kula da tsafta da suke a kai, da wayar da kai da aka yi musu, da sanin yadda suke kama da ita, to su sun ɗara wannan wurin.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Kaga a nan ba su da babu matsalar ruwa.
Ƙwarai da gaske.
To za ka samu cewa musamman ƙasashen Afirka wani ruwan ma babu.
Eh.
Za ka samu wani ruwan ma ruwan tafki ne
Gaskiya ko wanda ya sauka daga sama ya kwanta a ƙasa.
ya kwanta a ƙasa, al'umma suna sha, wanda za ka samu cewa bai kamata ya sha ba.
Shi ake nema. Mm.
Na'am, akwai ƙwayoyin cuta wanda yake ma ba ita kaɗai ba, har wasu daban ƙwayoyin cutan za ka kuma ta haifar ma da shi wannan mara lafiya ya kama.
Mm. Mara lafiya.
To shi za ka cewa kamar yanzu za ka inda ake yanzu za ka tana ta yaɗuwa, tana ta faman fita.
Haka ne.
So wannan hanyoyin shi ke ƙara ba ta dama na fita ta wannan yaɗuwan.
Eh. Ta wannan yaɗuwa ɗin. Tunda ko da yaushe a haka ake rayuwa kuma a haka a ciki ake babu wani canji.
A ciki ake, babu wani canji.
Gaskiya.
Wanda za ka samu cewa hanyoyin da tana daga cikin hanyoyin da ke ƙara yaɗa ta. Sannan a wancan zaman mun yi maganin cewa da akan cewa kuma akwai abin da ya shafi allurori da jini wanda yake shi yana kawowa.
Mm. Mm. Eh, shi ma yana haka ne. Ma'ana a maganarka ta farko da ace za a kau da wannan abin da ya shafi ƙazanta ɗin nan ko kuma a inganta abincin da mutane za su ci da ruwan da za su sha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙila an yi rabi kenan wajen yaƙata?
Lallai an yi rabi.
Mhm.
An yi rabi.
Ragowar sai a nema a wajen ƙara jini da allurai kenan.
Na'am, za a lura a wurin ƙara jini da abin da shafi allurai. Ai idan yanzu abin da muke magana akai shine idan ka lura da yawa ai gudun da take yi kamar yadda a ƙididdiga ya nuna wurin yaɗuwa ɗin, ai za ka samu cewa da yawan ƙasashenmu ne na Afirka.
Haka ne. Eh. Wajen yaɗuwa ɗin. Mm. Inda muke fama da wannan rashin ingancin abinci da abin sha ɗin.
Na'am, rashin ingancin abinci da shi abin shan sakamakon ta wannan hanyoyin ake ana yawan kamuwa da su.
Mm.
So da yawa kuma babu wannan kulawan wanda ake samu.
Mm. Haka ne.
To za ka samu cewa yaɗuwanta yana ce wannan abubuwa.
Yana ta ƙara yaɗuwa ɗin.
So da a ce za a magancewa kamar yadda ka yi magana, da a ce za a magance ita abin da ya shafi hukuma na farko su al'umma kaga ba su za su samar da kansu ruwa ba.
Eh. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Wannan aiki ne abin da shafi ita hukuma, za su samar da ruwa da tsaftace shi, ruwan da al'umma za su sha ko da na abin da ya shafi na famfo ne, wato ba na rijiya ba.
Gaskiya ne. Haka, haka ne. Eh.
Amma idan ya shafi wanda mutane su ɗibo ne, kaga su kuma wannan haƙƙi na abin da ya hau kansu ne na tsaftace wannan ruwan.
Haka ne. Eh. Tunda kowa za ka ga gidansa akwai rijiya ɗin yake sa a haƙa masa abun nan. Ka ga wannan ba hannun gwamnati a ciki kenan.
Na'am, babu hannun gwamnati a ciki. So kaga a nan idan da za a kau da wannan tsaftace shi wannan ruwan da abincin da ake ci, to kaga za ka samu cewa an ɗauki wani mataki na ita yaƙanta, ita magance wannan cutar wanda yake za ka samu cewa rashin shi kuma shi yake ƙara cewa shi sa take ta yaɗuwa.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Eh.
Yasa a wannan ƙididdiga da ita majalisan ita wannan ƙungiya ta kula da lafiya da yaɗuwan cututtuka ta duniya wanda ake ce mata CDC a turance, ta ƙididdiga ta duba ta ce a shekara ɗaya mutane miliyan ɗaya da ɗigo uku da 34 su ne suka rasu.
Haka ne. Eh. Eh. Mm. Mm. Su ne suka abun. Ƙasa kusan ƙasa ɗaya kenan fa a wata ƙasa.
Kusan za ka ɗauka wata ƙasan.
Nan wata ƙasa ba ta kai ma miliyan 1 ba ai.
To amma kuma abin da zai baka mamaki a wannan ƙididdigan da aka sa da a wannan ƙididdigan da aka fitar, akasarin rasuwan daga ƙasashen Afirka ne.
Mm. Wanda eh. Afirka ne, subhanallah.
Saboda menene? Wa'innan bayanan da muke yi, wanda muka yi wancan bayanan da aka yi, za ka samu cewa su ne sakamakon cewa shi wannan ruwan da muke magana da al'umma suke sha da abincin da mutane suke ci, rashin inganta shi su yana daga cikin hanyoyin da ake bi.
Mm. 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 Haka ne. To misali akwai wata hanya da mutane za su bi wajen inganta ruwan da za su sha da kansu
Na'am.
ba sai sun jira gwamnati ba?
Na'am, akwai yadda su al'umma za su iya yi wanda za su tsaftace ruwan da ya kamata su sha.
Eh. Eh.
Sannan kuma akwai na'am, shi abu ne fafaɗa gaskiyar magana.
Ko shi karatu ne mai zaman kansa. Za mu bashi lokaci. Haka ne.
In kamar da aka sani hanyoyi ne wanda daban. Na farko shine akwai ruwan.
Eh. Eh.
Abin da yake faruwa cewa za ka samu cewa tsaftace ruwan da yake faruwa shine cewa akwai ruwan tukuna na farko kenan. Da yawan wasu ƙasashen na Afirka za ka samu cewa ita kanta rijiyar da ake magana a haka tana ɗaukar kafin ka samu ruwan, wani wurin ma kuma haka ba a samu ruwan.
Haka ne. Mm.
Za ka samu cewa wasu ne sukan tafi kamar abin da ya shafi rafi ne ko kogi ne da sauransu, za ka je su ɗibo ruwan.
Subhanallah. Eh. Mm. Haka ne.
Wanda za ka samu da shi ne za su je su ɗibo a ajiye, amma yana da kyau su dafa.
Mm.
Wanda akwai wasu hanyoyi da zai zama na cewa na za su iya bi su ma musamman na karewa daga kamuwa da wannan abu.
To. Mm. To in sun dafa shi ƙila an tsaftace shi kenan.
Amma an tsaftace shi,
In ya tafasa kenan ko kawai in ya ɗumi.
a in ya tafasa, in aka dafa shi za a tsiyaye a bar shi ya kwanta da sauransu da kuma akwai wasu.
Aha. Ya kwanta. Za ka ga dattin ya kwanta kenan.
Eh, za a ga dattin ya kwanta.
In dai an tafasa ruwa to dattin zai koma ya kwanta.
Muna magana akan su ƙwayoyin halittar ne wanda yake shi zai kashe su wannan abun tafasa da aka yi da sauransu.
Oho na. Tafasawan da.
So amma kaga a wannan lokaci kuma zaka samu cewa ai hatta daɗin shi babu.
Mm.
To sannan kuma akwai abubuwan da bayan an tafasa din, akwai abubuwan da ya kamata a ce an samu shi wanda yake zai mu shi dan adam amfani.
Bayan an tafasa ɗin?
Ko da misali a ce an yi shi saboda abin da muke magana shi ruwa ba ana nufi cewa shi mutum ya sha ruwan ba ne kawai.
Mm.
Shi saboda ruwa yana amfani a jikin dan adam, yana ba shi wata kulawa, yana ba shi wata abin nan ƙarfi da yake na gina jikin mutum.
Mm. Haka ne. Mm.
Kamar yadda shi jikin mutum da muka yi magana tun farko cewa idan mutum ya kamu da ita wannan ciwo da muka yi magana a wancan zaman na abin da shafi alamomin ta, cewa akwai abin da ake kira shi garkuwa na jiki na antibody da muka yi magana, wannan kiran shi a turanci.
Mm. Eh. Eh, eh.
Wato lokacin da mutum ya kamu da wannan cutan, to za ka samu cewa hanyar da ake gano cewa da wannan cutan, za ka akwai garkuwan za ga wani an aka ɗibi jini a gwada, za ga an sami shi da abin da ake ce ma garkuwan kare cutar wannan cutan a jikin shi a ciki.
Mm. Eh. Wata cuta. Aha. Ma'ana yana nuna cewa akwai cutan kenan.
Yana nuna cewa akwai cutan kenan. Amma da za a ɗibi jini a gwada idan bai da cutan, to ba za a samu wannan garkuwan ta kare wannan cutan ba.
To. Ma'ana shi jiki bai haifar da wannan garkuwa ba sabida babu ita.
Bai jiki bai haifar da wani abubuwa saboda babu ita. To kaga shi duk abin da jiki yake, akwai abin da jiki ne wanda Allah ya halicce shi da shi wannan abubuwan, wanda zaka samu cewa shi ruwa yana mutum amfani ne a jiki.
Mm. Mhm.
So lokacin da mutum bai sha ruwan da ya dace ba, to ba zai mishi aikin da ya kamata ba.
Haka ne. To.
So a nan kaga lokacin su mutane akwai abin da sai kuma a cikin abin da ya shafi ruwa, cikin da yawan aikin za ga ya ta'allaka ne akan su hukuma su tanadar da ruwa mai kyau da al'umma za su sha.
Mm. Mm. Haka ne.
Amma abin da ya shafi tsaftace muhalli, su kansu mutane ya kamata su tsaftace muhallinsu da abin da za su ci da su wa'annan kayan.
To. Eh.
Wannan haƙƙi ne da ya shafi al'umma.
Ma'ana dai aikin ba na gwamnati ne ita kaɗai ba.
Aikin ba
Mutane sai sun ba da haɗin kai, sun ba da gudummawa a cikinsa.
na haka ne, kowane ɓangare sai ya ba da nashi.
Mm.
Kowane ɓangare zai yi iya abin da ya shafi abin da ake ce mishi
Mm. Amma dai kamar a mustawa na mutum shi personal shi kaɗai a gida, da zai tafasa ruwa ɗin kafin ya amfani da shi, to kusan ta ɓangaren ruwan sha za a ce an magance kenan.
Na'am, za a magance ta, za a samu wannan ɗin shi gaskiya, za a samu sauƙin wannan ɗin kwanan, sai ɓangaren abin da ya kamata ya ci.
Mm. Za a samu sauƙi. Abin da ya rage sai ɓangaren abin da zai ci.
Saboda shi kuma hatta ruwan yana da kyau cewa akwai abin da shafi su malaman lafiya, masana wanda suka shafi wannan abin, ya kamata su duba cewa shi wannan ruwan ma ya kamata su rinka sha.
Mm. Mm. Haka ne.
Na farko shine kenan.
To ba wai kowane irin ruwa za a ɗiba a tafasa ba kenan.
Ba kowane ruwa za a ɗiba a tafasa ba, akwai ruwan da ya riga ya gurɓata ko da an tafasa shi.
Ko da an tafasa ba wani canji da za a samu.
Eh, shi abin da ake magana ta shi zai iya kashe ma ƙwayoyin halitta, amma ai hatta daɗin shi, abin nan ɗin shi a baki ya canza.
Mm. Mm. Haka ne.
Aikin da ya kamata ya yi a jiki ya canza.
Mm. Eh.
Yanzu kan misali ruwan da ake yi na wanda ake yin shi na roba ko da ake na sayarwa, wanda irin na'am na gora wanda ake siya.
Eh. Wanda ake cewa son ko da na gora dai haka. Eh, eh.
So idan ka ɗauka za ka samu cewa ai ruwa ne wanda aka tsaftace shi, aka ce to an tsaftace shi, amma yana da lokacin da idan ya wuce wannan lokacin ya gama aiki.
Mm.
Lokacin da ya gama, lokacin da aka ce daidai lokaci kaza ya gama aiki, saboda me?
Eh.
Ruwa ne wanda aka an ɗiga mishi wani abu wanda ya shafi wani chemical, wata an sirka shi da wani abu. Watan ba ruwa ba ne misali kamar ka ce ruwa ne wanda yake ruwa wanda yake natural ruwa, wanda yake natural ruwa haka.
Mm. Mm.
Misali ka ɗauki ruwan da yake wanda ke wanda ba haɗa shi da wani abu ba, watan ba a samu shi wani abu ba saboda ya ƙara inganta shi ba.
Wanda baya lalacewa. Eh.
To kaga duk ruwan da ya zama cewa wani abu ya shige shi an ƙara mai ko saboda a ƙara inganta shi, to yana da lokacin da yake shi wannan abun zai ci ma ya gama aiki.
Eh. Mm.
So lokacin da aka sa maka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ka amfani da ruwan, saboda idan ka sa ma ruwan a baki zaka sha ta ɗanɗanon shi ya canza
To sabida an sa masa abubuwa.
saboda an sa mishi wasu abubuwa. So a lokacin mutum zai iya sha ya haifar mishi da wata cutan kuma.
Mm. Bayan lokacin abun nan ɗinsa ya ƙare kenan, lokacin amfaninsa ya ƙare.
Ba san lokacin, na'am, lokacin amfanin shi ya ƙare a lokacin da ya kamata ya sha. To ruwan gora kenan, balle ruwan wanda yake ya ɗibo wasu abubuwa wanda yake daban-daban, wanda shi kanshi shi ma da ka sa a bakin zaka ji gaba ɗaya wannan ɗin shi ya yi wannan
To. Mm. Abun nan ɗanɗanonsa ya canja.
ɗanɗanon sa ya canza. Saboda haka yana da kyau a rinƙa kiyayewa.
To me yake kawo haka? Dafa ruwan shi yake sawa ɗanɗanonsa ya canja ko kasantuwarsa gurɓatacce?
Na'am, kasantuwar shi gurɓatacce ne yake sa dama ai gurɓatan yake kawo wannan canzawan daga yanayin ɗanɗanon shi da yanayin kalan shi ma da zai canja.
Aha. Eh. Haka ne.
Saboda haka da lokacin da ya gurɓata, ya zama ya gurɓata, to shi kenan za ga kalan shi ya canza, ɗanɗanon shi ya canza.
Eh. Eh. Haka ne.
Inda ma kalan shi ɗin bai canza ba, ɗanɗanon nashi zai canza, to alama ya gurɓata kenan.
Haka ne. Mhm.
Shine kamar ruwan goron shi ma lokacin da ka sha zaka ji garɗin zarɗin shi ne bai canja ba.
Mm.
So amma lokacin da ya gurɓata, da ya wuce wannan lokacin da ya kamata a sha, saboda ya riga ya gama aikin shi, za ga Ɗanɗanon ya canja, kaga ya gurɓata kenan.
Eh. To.
To lokacin da mutum ya sha shi zai iya bashi wani matsala.
Eh. Mm. Haka ne.
To sannan abin da ya shafi kamar da muka magana su kashe kashen su, mun yi magana abin da ya shafi ta wannan cutar da ta shafi na E, wanda yake mun ce ita ne ta hanyar jini da ya shafi da wannan abubuwan, wanda shine muke magana shi ita wannan da kamar da a bincike ne cewa hatta ɗan da yake ciki yana kamuwa da ita,
Eh. Ta hanyar jini ko? Allurai da abun nan. Eh. Mm. Haka ne.
wanda yake cikin mahaifansa, mahaifiyar shi tana tare da shi
Indai uwarsa tana tare da shi. Indai uwar tana ɗauke da abun nan ɗin, to shi ma zai akwai yiwuwar.
zai iya kamuwa, akwai iya kamuwa saboda jinin da yake da wannan da yake kamuwa da suke musharaka da ita wannan abu.
Haka ne. Eh. Da suke musharaka da shi.
So hatta kaga shi ɗan da ke ciki wanda yake sakamakon me yana kamuwa da wannan cutar.
Mm. Mm.
To idan ya zama na cewa ba a kiyaye ba, musamman ita tana da ɗauke, tana da juna biyu, tana da wani a cikinta, to lokacin da aka ta kamu da wannan cutar, to ɗan da ta haifi, ɗan da take ciki, yake ciki ma kafin ta haife shi, shi ma zai iya kamuwa da wannan ba da laifinsa ba.
Mm. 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 Eh. Mm. Ba da laifinsa ba.
Kaga shi ko duniyar ma bai zo ba, amma sakamakon jinin da take wannan abubuwan.
Eh. Lallai wannan cutar tana da matuƙar abun nan muni sosai.
To tana da hatsari kuma. Na'am.
Eh.
Sannan kuma ita abin take kamar da aka sani, ita ba ta bayyana a lokaci guda, sai ta ɗauki tsawon lokaci wanda yake kamar, na'am, kamar da bayani ya kamata, za ka samu cewa kafin ta bayyana a jikin cewa ta ɓata ma mutum hantan shi ko da sauransu, za ka samu cewa sai ta ci kusan kashi 70 cikin 100 na abin da ya shafi, ka bai fi kashi 30 ba.
Mm. Shi ne ƙwarai da gaske. Ƙwarai kamar yadda bayani ya gabata. Mm. Hantarsa. Mm. Abin da ya saura bai fi kashi 30 ba. Haka ne.
Wanda yake shine zaka samu, ko da ke mun yi bayanin shi muke magana cewa zaka samu cewa akwai abin da ake kira physical examination da ake, wanda idan mutum ya je asibiti ko masu malaman lafiya ko likita zai duba shi, yakan duba idon shi. Zaka samu cewa idon shi mara lafiya wanda ya kamu da wannan za ga ya canza ya koma kore.
Haka ne.
Idon da ya zama za ga ya koma wannan abubuwan.
Mm.
To lokacin ta fara yawa, lokacin ta fara fitar da wannan alaman, to ta riga ta ɓata hanta kenan.
Yayi kore. Mm. Eh. Hantarsa gaba ɗaya.
To kuma da yawa alamomin ba da yawan abin da mutane suka aka fi gano ta da shi shine cewa lokacin ta fara fitar da wannan abin alamun a idon mutum, to sai mutane su ce alamu ya kamu da wannan cutar ne.
Mm. Mm. Eh.
So kafin a lokacin kuma ta riga ta ɓata shi wannan
To. Eh. Haka ne.
hanta, ta riga ta ci ƙarfin. To za ka samu cewa kafin lokacin da za a fara magani
Mm. Abin an makara.
a makara, za ka samu cewa an zo ana ɗaukan magani, musamman irin ƙasashenmu da muke maganan cewa inda cutar ta fi yaɗuwa, musamman yanzu take ta faman kashe al'umma, ba mace, ba namiji, ba yaro, ba wannan da sauransu, wanda yake kuma duk wannan abubuwan sakamakon shi irin wannan abubuwan ne yasa take ta yaɗuwa.
Yaɗuwa. Mm. Mm. Haka ne.
Na'am.
To likita muna godiya sosai.
Na'am.
To amma kaman ɓangaren ruwa ɗin nan dai da ka taɓo saboda matuƙar muhimmancinsa.
Na'am.
Ka ce yakan zama na gurɓatacce ta hanyar kalarsa ya canja ko kuma ɗanɗanonsa ya canja.
Na'am. Na'am.
To za ka ga mafi yawan ruwan da akan haƙo ɗin ta hanyar rijiya, wani za ka samu da zartsi, wani gishiri gishiri, wani kuma kalarsa saboda kalar ƙasar wajen.
Na'am. Na'am.
Ka gan shi da duhu idan taɓo ne wajen, in jar ƙasa ce ka gan shi ja sai an bar shi ya kwanta.
Na'am. Na'am.
To ta yaya ne za a bambance cewa wannan gurɓatacce ne wannan kuma mai kyau ne?
Na'am.
Kawai ƙasar wajen ce ta mai da shi kalar haka ko kuma ruwan wajen ne yake da zartsi?
Na'am. Shi kamar da ka kawo musamman wuraren da suke zama cewa akwai rijiya, wanda shi ruwa ne wanda aka haƙa daga cikin a gidansa ne, ba ta ɓangaren gwamnati ba, sai ya haƙa, sai ya abin da ake ce ma ya rijiya har ya gano menene ake ce mashi idon ruwa, sai ruwa na bulbulwa.
Mm. Eh. Mutum a gidansa yayi ba ta ɓangaren gwamnati ba ne. Yayi rijiya. Mm. Mm.
Kaga wannan ai ruwa ne wanda yake kamar wannan ce maka ruwa ne wanda yake ruwa wanda yake
Haka. Ke wannan ingantaccen ruwa kenan?
a ruwa ne wanda ya fito daga ƙasa, ba wai ruwa ne ma wanda misali ko an aje shi wani abu ya faɗa ko an zuba mishi wani.
Eh. Aha. Kusan za a iya cewa a turance fresh one kenan.
Na'am, to irin wannan ruwan. So lokacin da shi aka samu wannan ruwan, shine cewa kafin mutane su sha ana buƙatar su wa'innan malaman lafiya na tsafta wanda ake kiransu duba gari, cewa su duba wannan ruwan,
Haka. Eh. To. Eh. Eh. Su zo gidan su duba kenan ke.
su duba. Ai dama aikinsu kenan.
Ikon Allah.
Na'am, za ka samu cewa kamar da shekarun baya da shekaru da suka wuce, wanda za ka samu cewa kowane gida za ga akwai malaman duba gari da suke zuwa suna duba duk abubuwan da hatta rijiyan za ka suna duba.
Eh. Haka. Mm.
Malaman tsafta ana ce masa malaman duba gari, suna duba bola, suna duba kwatoci, suna duba abubuwa da komai da na gidaje, sukan duba su gan cewa ya wannan yake, saboda su aikinsu ne su duba shin wannan ruwan ya kamata a sha
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Eh.
ko bai kamata a sha ba.
Haka ne.
So lokacin da aka samu wannan ruwan, ba ana nufi cewa da an samu wannan ruwan kawai sai a kama sha ba ne.
Eh.
Abun wanda kuma hakan ke faruwa a tsakanin al'umma.
Yana buƙata a duba. Wanda hakan ke faruwa tsakani.
Daga an ga ruwan shi kenan.
Daga an ga ruwan.
Ƙila ma ringa riga gani zan fara.
Na'am, so ai idan shi wanda ya ga ruwan sai ya sha, akwai malaman lafiya a yankin da yake?
Eh.
An wayar mashi da kai akan cewa idan ya ga wannan, ya samu wannan ruwan, ya gani cewa ya sanar da hukumar lafiya cewa ta duba wannan, ya kamata ya sha ruwan nan ya amfani shi ko bai kamata ya sha ba.
Eh. Haka ne.
Watan shi da yawan mutane, kamar da muke magana cewa da yawan wasu irin ƙasashenmu za ka samu cewa akwai abin da ake ƙarancin ya isar da saƙon wayar da kan al'umma abin da ya shafi ita kanta cuta, kowace kala ce, ba ita wannan cutan kaɗai abin da ya shafi hanta da take wannan ɗin mutane yanzu ba, a'a, kowane cuta.
Eh. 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 Haka ne.
Wata akan samu musamman su abin da ya shafi su wayannan malaman tsaftan da ake magana. A yanzu idan misali za ka shiga, za ka samu cewa da yawan wani lokacin ma kamar babu su ne
Eh. A ƙasar.
a ƙasan. Musamman da kamar da na san da shekaru sama da 20, 30 ko zan ce maka haka, akwai malaman tsafta.
Eh. Eh.
Ana cewa duba gari suna wannan abubuwa, mutum ma bai iya bari saboda ya san cewa suna yi.
Haka.
Amma abin da ake magana, an daina karatun ne na abin da ya shafi shi tsaftan environmental sun koko ya aka yi ne?
Ci gaba aka samu.
Kaga wannan? To amma yanzu misali ai ba za ka ga ba gani. Yanzu idan za ka shiga, za ka dinga ganin duk abubuwan da ke kawo yaɗa cututtuka, za ka dinga gani.
Eh. Ana ta rayuwa tare da su.
Ana ta rayuwa tare da su.
Subhanallah.
To me yasa
Eh.
babu malaman kiwon lafiyan ne wanda ya shafi su kula da muhalli? Akwai su.
Gaskiya.
To ba sa aikin ne? Ko kuma a'a, an daina karatun ne a manhajan karatun lafiya na ƙasashen Afirka?
Eh. Haka ne.
Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata sai a yi masu al'umma bayani.
Gaskiya ne.
A'a, ba a ɗaukan su aiki ne a matsayinsu na ma'aikata na lafiya, na kula da kare karatu a wannan fannin, na kare lafiyan al'umma, na kula da lafiyan da muhallin mutane da za su zauna da abin da ya kamata su yi.
Wanda suka karatu.
Misali kamar da na kawo misali kamar nama, ai baka iya zuwa yanzu mahauta ka ji an ce maka ga malaman duba gari wanda sun zo sun ce ma ko da za a yanka wata dabba ne, sai su ce wannan dabban, naman dabban nan bai kamata a yanka ba al'umma su ci ba.
Haka. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani cutar za a samu ai daga naman aka ɗauka aka ci.
Eh.
To me yasa aka yanka? Me yasa aka ci? Me ya aikin su? Kamar yadda zaka tafi asibiti ka samu likita, ka samu malamin ma'aikacin jinya, haka malaman kula da muhalli suke.
Haka ne. Eh. Eh.
Su ma ma'aikatan lafiya ne. Akwai su a asibiti, suna aiki a cikin asibiti, suna aiki wajen asibiti. Kamar yadda aka sani, likita zai aiki a cikin asibiti, zai aiki a wajen asibiti.
Haka ne. Eh. A wajen asibiti.
To haka suke aiki. So amma ina suke?
Haka ne.
So kaga wannan abubuwan wanda ke
Kuma har yanzu ana yin karatun ƙila ana yaye ɗalibai.
har yanzu ana yi, har yanzu ana karatu. Za ka ji an ce wannan ya karanci abin.
A aikace ne dai babu shi.
Na'am, to aikace ne ba gani. To idan akwai, za ga ai cutan kamar yadda su ƙasashen da muke magana za ka samu cewa ai a matakai abin da ya shafi shi kamuwa da wannan cutan kamar sun wuce mataki na kamuwa da irin wannan cutar ta hanyar ruwa ko ta hanyar wannan abubuwan.
Haka ne. Haka ne.
Ba a cika kamuwa da ita ba za ka samu.
Eh. An wuce nan wajen.
Su sun wuce wannan saboda ai babu matsala abin da shafi matsalan tsaftar ruwa, babu wannan. Ko matsalan abin da mutum zai ci. Duk mutum ko da nama zai siya, za ga inda zai je siya nama kamar zai tafi shago ne wurin sai da kaya na kanti.
Eh. Haka ne.
Ko ana gyara kaya a sa shi a cikin gilashi a rufe da sauransu.
Eh. Eh.
To idan ka je siyan nama, naman rago ne, naman kaza da sauransu, a cikin gilashi yake a tsaftace.
Eh. Eh. Haka ne.
Idan ka tafi irin ƙasashenmu na Afirka, ya mutum zai sayi nama?
Eh. Sai a hankali.
A buɗe yake, ƙuda na bi, ƙura na tawo.
Ƙuda na bi, ƙura ta ƙare masa. Kuma ta yiwu ma ka samu dafaffe ne wanda in mutum ya saya kawai ci zai yi. Amma haka za ka gan shi a waje.
Na'am, hatta a buɗe.
Haka ne.
So kaga matakin misali kula da lafiyan al'umma, mataki su na wa'innan malaman lafiyan da muke ake magana a kansu na wayar da kan al'umma, to suna ina?
Haka.
Kamar yadda aka sani, idan mutum bai da lafiya an ware mishi asibiti, gwamnati ta gina asibiti, ya tafi asibiti.
Haka ne. Haka ne.
An ɗauki malaman kula da tsaftace muhalli, na kula da muhalli na ƙasa, aikinsu na gari su rinƙa yin wannan aikin. To abin da a tambaya, ba a ɗaukan su ne? Ba a karatun ne? Ko an ɗauke su ba su aikin ne?
Shi ne dai abin dubawa ɗin wanda kowa zai tambayi kansa.
Wanda ya kamata su al'umma ya kamata su duba a yanki, ko kuma musamman su abin da shafi waɗanda su mahukunta ne, wanda yake ƙoƙarin yanzu da ake ta yi, kamar yadda aka samu cewa a irin ƙasashen mu na Afirka ana ta ƙoƙarin yanzu saboda cutan tana yaɗuwa, ana ta ƙoƙari ya za a yaƙi da ita.
Eh.
Akwai abubuwan da ya kamata a fara duba, abubuwan da ke haifar da ita, a magance shi na farko kenan.
Haka ne.
Yau wani ya kamu da shi, an kai shi asibiti, an magance shi, ya samu lafiya.
Eh.
To menene ya kawo ya kamu da ita?
Haka ne.
Shi ya kamata a fara magancewa.
Haka ne.
Idan muhallin a tsaftace ne, to za ga ba kamuwa da ita ɗin ma ya zama aiki.
Eh. Aiki. Gaskiya.
Wanda yake rashin wannan abun shi yake ƙara sawa ya zama na cewa an nisanci wannan cuta.
An nisanci ita wannan cutar.
Musamman su wa'innan malaman tsafta na kula da abin da ya shafi su wa'innan muhalli da muke magana akai, abinci da abin sha, musamman da yadda ake rayuwa, wanda yake su ne hanyoyin da ake kamuwa da su ya fi na kusa, banda na abin da ya shafi asibiti, wanda yake malaman lafiya, malaman kiwon lafiya, wanda ke shi kuma asibiti wurin amfani da kayan ma mutane, allura ne da wasu abubuwa, wanda shi kuma ana kamuwa da shi, wanda ke za mu yi maganin shi kuma a nan gaba insha Allah.
Abinci da abin sha mafi yawa da inda ake rayuwa. Insha Allah likita muna godiya.
Ya insha Allah.
Insha Allah za mu ɗan je hutu kamar yadda aka saba na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, muna fata kuna jin daɗin shi wannan shiri da likita ya ɗauko yake faɗaɗa mana kan abin da ya gabata na dangane da abin da ya shafi ciwon hanta. Muna fata za a faɗaku kuma za a ɗau mataki a kai. Mun gode, ku kasance tare da mu, za mu je hutu insha Allah.